الحديث 41 عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث حسن صحيح، رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح.
الحديث 41 عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم، إيمان ɗayanku baya zama cikakke, hatta ya kuna hawahu, har sai son zuciyar shi ya zama taba'an lima ji'tu bihi, yana bin abin da nazo da shi ne. Qala shaykh rahimahullah: hadithun hasanun sahih, hadisi ne hasan sahihi, ruwainahu fi kitabil hujja bi isnadin sahih, mun rawaito cikin kitabul hujja da sanadi mai inganci. Kitabul hujja na nufin al-hujja ala tarikil mahajja, wanda yake ya littafi ne na aqida na wani malami Abul Fath Nasr bin Ibrahim al-Maqdisi ash-Shafi'i. To yana nufin sun rawaito da sanadi mai inganci, amma magana fi inganci hadisin da'ifi ne, hadisin bai inganta ba. Ka duba al-muntakhab na al-ilal, al-muntakhab min al-ilal lil Khallal, zaka ga bayani kan wannan hadisin. Kuma anan ma Ibn Rajab shi ma ya ce tashihu hadha al-hadith ba'idun jiddan, inji Ibn Rajab. Saboda na ɗaya Nu'aym ibn Hammad al-Marwazi shi ya kadaita da hadisin, shi kuma Nu'aym ɗin nan da wa in wasaqahu jama'a wa kharraja lahu al-Bukhari, yace to amma fa inna immatal hadith kanu yuhsinuna bihi zanna li salabatihi fi sunna, mutum ne mai riko da sunna, mai tsanani, mai raddi akan yan bid'a, amma kuma yana da wahami, yana da wahami wajen hadda hadisi. To wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan na biyu an yi saɓani, ukhtulifa ala Nu'aymin fi isnadihi, wa ruya anhu an as-Saqafi an Hisham, wa ruya anhu an as-Saqafi haddathana ba'd mashayikhatuna Hisham aw ghayru, wa ala hadhihi riwaya fa yakunu shaykh as-Saqafi ghayr ma'ruf. An yi saɓani wajen sanadin, sannan a cikin sanadin akwai Uqba ibn Aus as-Sadusi al-Basri. To duk wannan dalilai da suka nuna bai inganta ba, amma ma'ana hadisin shine mumini mutum baya zama mai cikakken imani na wajibi har sai ya zama soyayya shi tana bin abin da manzo Allah ya zo da shi. Wannan Qur'ani ya zo da wannan, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sannan Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Da haka wannan Alkur'ani ya nuna imani cikakke shine wanda yake bin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin duk abin da manzon Allah ya zo da shi. Amma wanda zai zama manzon Allah ya zo da abu ya saba ya ce ba zai ba, ko ya ce yana jin ƙunshi, to wannan ayan ma yana jin kunci, to wannan ayan ta nuna cewa lallai ba mai imani bane. Hadisin ƙarshe.
الحديث 42 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
الحديث 42، حديثنا 42، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, hadisi ne kudusi, ya ibn Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da'autani wa rajautani, ba za ka kira ni ba ka kaunace ni, ka yi fata gare ni, kana mai fata zuwa gare ni, gafartu laka, ba ce na gafarta maka, alama kana minka wala ubali, duk da abin da kai ban damu ba. Ma'ana matuƙar zaka kira Allah ka roke shi, ka yi raja'i ga Allah, to Allah zai gafarta maka ba tare da lura da abin da kake kai ba. Ya ibn Adam, ya kai dan Adam, law balagat dhunubuka anana samai, da zanubanka za su kai kololuwar sama, thumma astaghfartani, sannan ka nemi gafara ta, gafartu laka, zan gafarta ma. Ya ibn Adam, ya kai dan Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, da zaka zo min da zunubi cikin ƙasa, thumma laqitani la tushriku bi shay'an, Sannan ka gamu da ni baka yin shirka, la ataituka bi qurabiha maghfira, da zan zo maka da kwatankwacin wannan na lada da gafara. Ibn Rajab ya ce sanadin wannan hadisi la ba'sa bihi. Tirmidhi ya rawaito ya ce hadisun ne hasan. Abinda hadisi yake nuna mana girman yalwar rahmar Ubangiji Allah madaukakin sarki. Matukar dai mutum zai roki Allah tare da raja'i da fata da komawa zuwa ga Allah, to Allah zai gafarta masa. Haka nan matuƙar mutum zai nemi gafara, ko da zunubai sun kai abin da suka kai, kuma ya nemi gafara, to Allah zai gafarta masa. Sannan yana nuna mana haɗarin shirka. Matukar mutum baya shirka, zunubin da ya je da shi wajen Allah madaukakin sarki, Allah zai iya gafarta masa, matuƙar bai je yana tare da yin shirka ga Allah madaukakin sarki ba. Da haka hadisin ya nuna mana girman rahmar Ubangiji da yalwar rahmarsa da kuma yadda Allah yake da jin kai da tausayi ga waɗanda ga bayansa, ta yadda matuƙar za su tsaya su roki Allah su koma zuwa ga Allah, to Allah madaukakin sarki zai gafarta musu. Sannan a cikin hadisin akwai kwadaitarwa kan istighfari, yawan neman gafara, yawan neman gafara. Gan gashi Allah yana cewa ya kai dan adam, da zanubanka za ka kai kololo sama, kai nemi gafara ta, to zan gafarta maka. Da haka yana ce ana son mutum ya zama mai yawan istighfari da komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Waɗannan su ne ƙarshen.